Ya same ni. Na tashi sahiya ta waye, zani hura, na hura wuta, zani zafafa abinci. Ya same ni, ya kaɗa ni cikin wuta.
Waɗanne wace irin wuta?
Wuta wagga ta murhu. Ta murhu.
Yau kwana nawa da yin abun?
Yanzu wajen wata 2.
So.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan baiwar Allah labari mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma musu a shigo domin a taimake ta. Wannan baiwar Allah dai yar wani gari ce da ake ce ma Matsiri a nan cikin jihar Zamfara, wadda ta gaba da ibtila'i lokacin da iskokinta sun ka taso sun ka jefa ta a cikin wuta, kanta ya ƙone kamar yadda muke gani, wanda yanzu haka fiye da wata 2 da faruwar wannan abu. Kasancewar ƙauye ne yanzu ba noma, babu kiwo, babu abin kai ta asibiti, wanda hakan yasa sun ka zo a cikin garin Gusau, wanda ganin halin da yake ciki kuma babu mai taimaka mata kowane kalar taimako, wanda an ka kira mu domin mu wannan bidiyo domin mu nuna muku al'umma. Mun san cewa mun sha dora muku bidiyo al'umma kun sha taimakon su. Wannan bai Allah daga cikin wannan bidiyo mutane da sun ka cancanci mu taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan bai Allah, zai iya kiran lamba kamar haka: 08069807496, ko kuma ya zo a wannan gari da ake, ko in ce a wannan unguwa da ake ce ma 'yan mangoro nan wurin kwanan Milena a nan cikin garin Gusau, domin ya ga wannan bai Allah domin ya taimake ta. Haka zalika wanda ke da halin taimaka mata da ko menene zai iya turowa a asusun ajiyar mu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin Taj Bank, mai lambobi kamar haka: 0007044330. Duk wanda ke da halin taimaka wannan bai Allah zai iya tallafa mata a wannan asusun ajiya. Ko ba komi tana da yarinya karama, wadda ita ma yarinyar kusan dai sai a hankali. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Ga cikakken zanta da mun kai da ita a lokacin da take cikin wannan yanayi. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Me sunanki, cikakken sunanki?
Suwaiba Haruna.
Shekarunki nawa?
Shekara ta 30.
Ga ki da wannan matsala, an kai ta same ki, menene?
Wallahi ciwon iska ne ya same ni. Na tashi sahiya ta waye, zani hura, na hura wuta, zani zafafa abinci. Ya same ni, ya kaɗa ni cikin wuta.
Waɗanne wace irin wuta?
Wuta wagga ta murhu. Ta murhu.
Yau kwana nawa da yin abun?
Yanzu wajen wata 2.
Subhanallahi. To yanzu ga kanki ya koma kamar na namiji. Me ya faru gare?
Askewa an kai.
Ije ki ga ta kamar ta caccaɓe. Ita me ya same ta?
Ita ruwa ta kai. Ruwa ta kai.
Ke asalin ina ce?
Niya. Maceri.
A nan jihar Zamfara ne, wani ƙauye ne a Zamfara ko?
Eh.
To tun da abin ya faru kun samu zuwa asibiti?
A'a, ba mu samu zuwa asibiti ba.
Me ya hana ki zuwa asibiti?
Saboda ba mu da hali. Ba mu da halin zuwa asibiti.
To yanzu nan zai ga wanga bidiyo ya so ya taimake ki a kai ki asibiti domin a gyara maki idanunki. Kina gani da su duka koko dai?
A'a, ba ni gani da su duka.
Da wacce kike?
Har dai ma wagga. Wagga ina gani da ita, amma wagga ba ni gani da ita sosai kamar yadda nika gani da wagga.
Ina mijinki?
Ba ni da miji, sai Allah sai ma'aiki.
Kun rabu ne koko dai?
Eh, mun rabu.
Yan uwanki ha?
Yan uwana su kuma suna can ƙauye. Sai wa an ga kuma da annan.
Yan uwan kenan ko?
Eh.
Yanzu menene kin ka sama kanki?
Maganin Hausa ne.
Yanzu wata nawa kin ka ci da faruwar wannan abun?
Wata 2.
Ya kika ji yanzu jikinki?
Yanzu jikina? To jikina dai lahiya lau, amma nan dai nan naka ji lalura.
Me kika ji?
Lalura.
Ciwo kika ji ko kuma zahi ko mi?
Eh, ciwo na kaji.
To Allah sa mu dace.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.